الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. Ya ku ‘yan uwana musulmi, wasiya ta farko kuma ta ƙarshe, wasiyar da babu kamata, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokinsa, mu yi aiki da umarninsa, mu guji haninsa, mu yi biyayya gare shi, mu yi da'a ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan huɗuba ta yau huɗuba ce da da ita muka fara kuma da ita za mu ƙare. Ita ce huɗubar da muka fara gabatarwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shekara 17 ko shekara 18 da suka gabata da aka naɗa mu a matsayin masu jagoranci a wannan masallaci. Ita ce huɗuba a kan haɗin kan musulmi. Abin da nake nufi da wannan shine haɗin kan musulmi da tabbatar da tafiyar addinin musulunci akan haɗin kai da fahimtar juna da kuma haƙuri da juna bisa ga bambance-bambance da ke tsakanin al'ummar musulmi wajibi ne wanda addinin musulunci baya iya tabbata sai da shi. Wannan dalilin ne yasa muka yi ƙoƙarin mai da wannan manufar ta zama mafi girman manufa da muka sa a gaba a cikin jagorancin al'ummar musulmi tsakanin ɗalibai da malamai da ma'aikata da kuma waɗanda suke kewayen wannan jami'a suke amfana da wannan masallaci. Karantar da mutane da fahimtar da su addini da kusantar da su zuwa ga Allah, amma kuma ta hanyar ƙoƙarin nuna musu muhimmancin haɗin kai da kuma yin aiki tare. Abin da ya sa nake wannan shimfiɗa shi ne wani akasi aka samu wanda yake rusa wannan manufar, wadda ita ce haƙiƙanin abin da ta tsaida mu a nan, shi ne tabbatar da haɗin kan al'ummar musulmi da kuma gina tarbiyya a cikin zukatan yara da aka kawo su amana a hannunmu a wannan jami'a da ma sauran al'ummar musulmi da ke amfana da wuraren ibada a cikin wannan jami'a, bisa tsarin nuna musu jagoranci na gari, amma kuma ƙarƙashin tuta da lema guda. Kamar yadda na ce, tun daga farkon shigowa ta a matsayin liman, an naɗa ni liman. Wannan ita ce takardar, kwafin takardar appointment ɗina a matsayin liman a wannan jami'a. An rubuta ta tun a shekarar 1430 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da shekarar 2009, yanzu shekara 17 cikin na 18. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a kan irin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mu a kai kuma muka ci nasara a kai, na karantar da addini bisa tsari na rashin tsanantawa, bisa tsari na tarbiyya ba tare da hayaniya ba, sannan bisa tsari na nuna dattako. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, tun daga lokacin da na fara limanci a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, ba na tsammani na taɓa samun matsala da kowa, ko a matsayinsa na ɗan adam mutum, ko a matsayin Ta na hukuma mai gudanar da jami'a ko a matsayin ta na wata ƙungiya ko ta ɗalibai ko ta malamai. Ba na tsammanin an taɓa samun wannan ko sau ɗaya. To amma wannan manufar an karya mu ita. Makon da ya gabata sai na gani a kafafen sadarwa na social media, kamar yadda sauran mutane suka gani, cewa hukumar wannan jami'a ta bayar da izinin fili na fuloti ga wata ƙungiya ta wasu ɗalibai masu suna Tijjaniya Muslim Students Association in Nigeria, TIMSAN, ƙungiyar ɗalibai mabiya ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya. An ba su fuloti a kan su gina masallaci. Ba na da matsala da ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ita Tijjaniya da kanta a kan abin da suke gudanarwa na wanda suka gamsu da shi, amma ina da matsala akan a ruguza mu haɗin kai da kuma abin da na daɗe ina yin aiki tabbatar da shi, na cewa dukkan ɗalibai idan aka zo magana ta abin da ya shafi ibada iri ɗaya ne a gabana. Sannan dukkan masallatai, tun da aka ce ni ne chief imam, to kowane masallaci na ibada amana ce a hannuna, ko da ba masallacin Juma'a ba, amma daga kan masallatai na ɗalibai ko masallatai wanda ma'aikata suke sallah a ciki. Kuma ina da tabbacin cewa Allah zai tambaye ni. Na karɓi wannan aiki ne bisa amanar cewa ina ci cewa zan iya da taimakon Allah. To amma ganin wannan takarda ta fita, sai ya sa na tabbatar da cewa wannan aiki da nake yi, na gina shi shekara 17, amma an rusa shi a cikin kwana 7. Ban ga dalilin da zai sa ina matsayin imam kuma jagoran karantar da addini a cikin jami'a, amma a ba da izini ma wata ƙungiya ta ware ta gina masallaci da sunan ƙungiyar kaɗai, ba tare da ko da za ta yi hakan an neme ni a ji ta shawarata, ko an neme ni a ji cewa hakan ya dace ko bai dace ba, ko an neme ni a cikin zaman da za a yi domin a ga ta yaya za a warware matsalar idan matsala ce. Irin waɗannan matsaloli suna faruwa ko suna tasowa a cikin jami'o'i daban-daban. Ni malamin jami'a ne, amma kowace jami'a tana sanin yadda take warware nata. Ɗariƙar Tijjaniya ai ta fara tun kafin a gina jami'ar ATBU. Sannan lokacin da aka gina masallaci har na zama liman, ai akwai ɗariƙar Tijjaniya, amma ban taɓa samun ɓaraka na waɗansu ɗalibai su ce ba su gamsu da jagoranci na ba, ko kuma ba su gamsu da wani abu ba, za su ware masallaci. Ban ga dalilin da zai sa a ce za a ware masallaci ko da za a yi kuma ni ba a nemi a ji ta bakina ba. Wannan ya zama ni ba liman ba ne, ni fanko ne. Ni ban yarda da cewa daidai ne a cikin jami'a a ba da izini ma wata ƙungiya da sunan ƙungiyar ta gina masallaci ba. Ɗariƙar Tijjaniya ba ita ce kaɗai ɗariƙa ba a jami'ar ATBU, ai akwai ɗariƙar Ƙadiriya. Ɗariƙa da Ƙadiriya da Tijjaniya ba su kaɗai ne ƙungiyoyi a cikin jami'a ba, ai akwai Izala, a cikin Izala ma akwai Salafiya, akwai kuma ɗan ba, akwai ɗan Shi'a. Amma ban taɓa jin cewa wata ƙungiya ta ware ta gina masallaci da sunanta ita kanta ba. Kowa sai dai ya zo masallaci na kowa da kowa a yi sallah. Masallacinmu na sallah ne da karantar da addini kaɗai, amma babu practices ɗin wata ƙungiya mai zaman kanta. Wannan dalilin ne yasa duk da akwai ɗan Ƙadiriya da Tijjaniya a nan masallacin suna sallah, amma ba su taɓa yin wazifa a ciki ba, Saboda masallacin ba na ɗariƙa ba ne. Duk da masallacin akwai ɗan Izala, amma ba taɓa yin taron Izala. Kai, har ni da kaina ma da nake magana ɗan Izala ne, amma ban taɓa kawo wani abu na Izala ba a cikin masallacin nan. Shi yasa daidai da 'yan agaji na dakatar da 'yan agaji na Izala da zuwa nan, saboda kar a ce na izalantar da masallacin jami'a. Ai ɗan agajin Izala sun iya aiki kuma za su yi a ko'ina, amma sai in ɗauko ɗan agajin Jama'atu Nasril Islam, so da kowa ya yarda da su, kar wani ya ce na izalantar da jami'ar ATBU. Saboda wannan dalili ya sa ai Izala tana da wa'azi na local government da na state da na ƙasa, wanda kowa zai gani a ce wannan na Izala ne. Ba a taɓa jin na kawo shi a masallacin ATBU ba. Kuma Izala a matsayin ta na ƙungiya tana da majalisar malamai, tana da majalisa na gudanarwa, tana da majalisa agaji. Ba a taɓa ji an yi mitin ko da na mako mako ko na wata wata a nan a masallacin da yake ƙarƙashi na ba. Ai ni ɗan Izala ne, amma ba zan yi haka ba saboda masallacin ATBU ba na Izala ba. Daga idan ni da nake liman ban izalantar da ATBU ko wani masallaci a ATBU ba, ta ya zan yi in yarda wani kuma ya ɗariƙantar da wani masallaci a ATBU ko ya shi'antar da wani masallaci a ATBU? Babu wani masallaci da na sani a cikin jami'an nan kaf da aka ba shi irin wannan lasisi. Me yasa za a ba wa ɗariƙar Tijjaniya? Idan aka ba su, suna da ƴanci, 'yan Najeriya ne, to sai a ba wa 'yan ɗariƙar Ƙadiriya. Gobe kuma sai 'yan Izala su ma su nema su ce a ba su, saboda nan ba a yin harkokin Izala. Daga baya sai Salafiya su nema su ce su ba ɗan ƙungiya ba ne, su ma a ba su, su ba sa son irin na 'yan Izala. Daga baya 'yan Shi'a ma su nema. Don Allah, in muka buɗe irin wannan ƙofar, ATBU za ta zauna lafiya? Kuma za a karanta da addini irin yadda yanzu muke yi? Ina so in tambaya, daga kan management zuwa majalisar shura zuwa kowane mutum da yake stakeholder akan harkokin addini a nan, ya taɓa ganin wata ƙungiya ta rubuta petition a kaina ko ta kawo ƙara akan na yi faɗa da ita ko na yaƙe ta ko na cimma wata manufa ta domin ita da kaskantar da ita a cikin harkata? Menene ne muku da zai sa a ce kawai sai dai in gani a sama wai kun ba da fili za a gina masallaci wa 'yan ɗariƙa? Ta yi iyaka hujjar ita ce 'yan ɗariƙa suna so su riƙa yin wazifa. Yanzu ba a yin wazifa ne a cikin ATBU? Suna yi, amma ba dole sai an yi wazifa a cikin masallaci kafin wazifa ta zama karɓaɓɓiya ba ko a wurin 'yan ɗariƙa. Me yasa ta zama sharaɗi cewa dole sai a masallaci? Duk wanda zai yi wani abu nasa ba hana shi ba, amma sai su samu wuri daban sai su yi, amma ba a cikin masallaci don kowa da kowa ba. Ana barin su suka fara yi a masallaci, yan Izala za su fara kyamar yin sallah a cikin masallacin, za su ce ya zama na ɗariƙa. Ana barin yan Izala suka fara harkokinsu na Izala, yan ɗariƙa za su ji kyama su ce wannan masallacin na yan Izala ne. Sai muka ce babu ko ɗaya. Me yasa za a bada lasisi wa yan ɗariƙa su su fara haka su ware masallaci? Kuna tsammani wannan zai haifar mana ɗa mai ido? Idan muka zo muka zauna muna sallah, ba ka taɓa gane wane ne wane, wane ne wane. In ya gamsu da wa'azin da ake ya ɗauka, in bai gamsu ba ya bari. Mu yi sallah mu watse, mu yi karatunmu. Amma kuma da dama waɗansu su je su ware masallaci, nan gaba wani abu zai taso, waɗansu su ce su ba su yarda ba tun da su ba a ba su izini sun yi haka ba, su je su yi attacking ɗin su, a zo a taɓa mana abin da ba mu taɓa gani ba. Kun san illar da wani abu za ta jawo? Baya da kyau mutum a cikin tsari na shugabanci ka yanke hukunci da gaggawa ba tare da ka tsaya ka yi consultations kuma ka ɗauki abu mataki a hankali a hankali ba. Ai dukkan arewacin Najeriya akwai jami'o'i, su haka suka yi? Babu ɗan ɗariƙa ne a can? Su ba sa neman wurin da za su yi wazifa? Ya aka yi da su? Me yasa ba za ku koyi da abin da waɗansu suke yi ba? Sai zama mu ATBU mu za mu fara kafa misali da za mu sa a waɗansu jami'o'in ma. Waɗansu daga ciki, ina aiki a BUK, waɗansu na cikin kun ja mana matsala.
Yanzu a nan mu ma sai mun samu wannan fitinar ta haihu, 'yan ɗariƙa za su ce su ma a ba su masallaci. Akan labarin ni da ba na da shi, sai aka ce ai gashi nan a social media. Na rantse da wanda rai yake hannunsa, a social media na ga labarin. Wannan wani irin shugabanci? To saboda in bi abu yadda ya kamata, tunda ni ba sani da hayaniya ba, ko ba a sani da wata huɗuba da za ta tada hankali ba, sai na ce bari in nemi bahasi akan wannan abu, da gaske ne ko ba da gaske ba. Sai na kira shugaban jami'a, ban same shi ba. Ni ta kira, ban same shi ba. Sai na kira magatakardar jami'a, rajistra. Daga baya sai ya kira ni, sai na tambaye shi cewa na ga wata takarda kuma ta fito daga ofishin ka ne, da gaske ne? Sai ce da gaske ne. Kun ba da wannan approval ɗin? Ya ce sun bayar. Na ce a ATBU ba Imam ne? Amma ba za a neme shi a ji menene ko za a yi ma a sanar da shi cewa za a yi, sai dai gani a sama. Ya ce eh, an yi kuskure, an yi kaza, an yi kaza. Na ce to in an yi kuskure, abin da ya kamata shi ne a gyara. Na nemi vice chancellor, ban same shi ba. Abin da ya kamata shi ne wannan abin da kuka yi ku janye. Sai nuna mun kamar zai yi wuya. Sai na ce to ina so ka sanar da shi cewa ko ku ɗauki mataki ko ni in ɗauki nawa matakin. Ya ce a'a, in yi haƙuri. Na ce a'a, da na ba ku haƙuri da kafin kuka ɗauki naku matakin. Tsakanin da Allah, na riƙe amanar jagorancin nan da iya ƙarfin abin da zan iya, amma ba zan iya jagoranci a inda ina ginawa ana rusawa ba. Na shigo jami'an nan daidai lokacin da na fara limanci, lokacin hankulan ɗalibai da malamai ya rabu, ana ƙoƙarin buɗe wani masallaci a cikin jami'an nan. Na zo, walillahi alhamd, na jawo kan ɗalibai. Na ce muku huɗuba ta farko ita ce in samu in jawo in haɗa kan ɗaliban ni su gamsu da ni tukunna. Na yi wannan aikin, suka gamsu da ni. Daga baya kuma aka fasa wani maganar raba masallaci. Na ci gaba da karantarwa a wannan jami'a kowace shekara, ciki har da shekarun da raina yake cikin haɗari na lokacin Boko. Amma zan tashi daga Malaysia in zo a hutu, in zo in yi tafsiri a daidai lokacin da waɗansu malamai suna gudu su bar ƙasar nan in suna da hali, ni kuma ina barin ƙasar waje in zo domin in karantar da addini. Na ci gaba da karantarwa a jami'an nan ta yadda na ƙi kowane masallaci. Kamar yadda na ce ni ɗan Izala ne, an sha posting ɗina jihohi in ce a yi haƙuri, ni limamin ATBU ne. An sha nema na a ƙasashe. Kun san lokacin da na fara tafsiri a Germany, amma na rantse da Allah saboda ATBU na ce ku yi haƙuri, ba zan ci gaba ba. Ƙasashe da yawa an nemi da in raba ko da a ce ɗan kwana 10 na ƙarshe in riƙa bayarwa. Na ce ba zan yarda ba, ni na fi jin nutsuwa a nan, abin da nake ginawa ina ganin alamar yana amfani, don haka ni ina so in ci gaba da jagoranci na a nan. An ba ni limancin masallaci kuna sane a Kano. A madadin in tsaya in yi tafsirin Alƙur'ani a can na azumi, na bari na ce ku yi haƙuri, zan je in ci gaba da riƙe ATBU. Don Allah haka ya kamata a saka mu? Lokacin da aka nemi a bani appointment ɗin masallacin nan, ba application na yi ba, ba takara muka yi da waɗansu na ci na ɗaya ba. Tawaga aka tura, aka je aka same ni, aka ce ana so in zo in riƙe limancin masallacin ATBU. Na ce ba zan yi ba saboda ni ina da masallacin da nake jagoranci, lokacin ina limamin masallacin Usman Dan Fodiyo. Amma aka bi ta hannun mahaifina da malamaina suka sa ni dole, na ce na karɓa. Aka turo tawaga suka zo suka zauna da ni, menene conditions ɗinka, me kake so, akwai allowance da kake so a biya ka? Na ce ni ba na karɓan allowance akan karantar da addini da jagorancin addini, ku riƙe allowance ɗinku mu yi aiki tare. Haka na zauna na yi aikin nan. Shekarar da ta wuce, Mai girma gwamnan jihar Bauchi mai ci yanzu ya aiko da tawaga a gaya mu cewa ya zaɓi waɗansu malamai da zai musu aiki, ya gina musu masallaci nasu. Don haka in ba da inda nake so a gina mun masallaci. Sai na ce ni ba na buƙata a gina mun masallaci, a zo a gyara mun masallacin ATBU. Idan aka gyara masallacin ATBU, na wani ko na al'umma ne? Idan na ga dama ba zan ware ni in je in yi nawa a gefe ba. So da ginin da nake yi a nan, buƙata ta ita ce Allah ya sa 'ya'yan da suke samu, waɗanda iyayensu da yawa suke ce mun sun nemi admission ba 'ya'yansu su zo nan saboda ni ne liman, don su samu tarbiyya irin abin da suke gani a talabijin, 'ya'yansu su zo suna zama a gabana su yi karatu. Shi yasa ni kuma na ce duk abu na ci gaba da ya samu daga ko ina zan kawo shi nan, saboda wannan wurin ya ci gaba ta fuskar addini. Ni ma ina so yadda na ji tausayin 'ya'yan waɗansu, ni ma Allah ji tausayin 'ya'yana ko bayan na mutu. Kuma yadda na yi wa addinin Allah, ina fata Allah ya karɓa, ni ma ya nuna rahama. Wata riba zan ci ne na amfana da shi? Amma buƙata ta ita ce ina so a wurin Allah, ni ma Allah ya rubuta ni akwai ɗan abin da na yi, ba don abin da zan samu ba. Ku dubi gyaran da aka yi wa masallacin nan gaba da baya. Amma yanzu a zo a ce abin da za a saka mun da shi shi ne a ce za a fara rarraba masallatai. Saboda na rantse da Allah, tun da aka fara wannan, to ba za a tsaya ba, za a ci gaba. Wata ƙungiyar ma za ta fito ta nema. Za mu bai in yi hayaniya ko in huce wani fushi ba. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Idan kuna so ku gyara, ku gyara, ba ku yi latti ba. Gyaran abu ɗaya ne kaɗai, shi ne ku fitar duniya ta gani cewa kun yi withdrawing wannan abin. Idan kuma kun ce ba za ku yi ba, to ba zan sa ku dole ba. Ku ci gaba da yin kayan ku, ku rarraba masallatanku, amma not under my watch. Daga yanzu nan, yau da muke ranar 11 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1448, nake sanar da ku cewa na sauka daga limancin ATBU har sai lokacin da aka ce an janye wannan approval din. That is the only condition. Kuma ban yarda kowa ya neme ni a waya ba, ban yarda kowa ya neme ni a yi meeting ba. No negotiation, no reconciliation. It is only one condition: withdrawal of that approval. Unless that is done, I am gone. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Another bless you.